بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan wani takaitaccen bayani ne kan kyawawan ɗabi'u ko tadodi na Shehu Usman ibn Fodio da jama'arsa, wanda na tsakuro shi daga cikin littafin Waziri Gidado, Allah jidda masa rahama. Waziri Gidado shine wazirin Shehu Usmanu wanda ya auri ‘yarsa Nana Asma'u, ta kasance ita ce kaka ga duka waziran daular Usmaniya har zuwa yau. Allah subhanahu wa ta'ala jaddada musu rahama baki ɗaya. Mala yake cewa: Bismillahir rahmanir rahim, wa sallallahu ala nabiyil karim. Alhamdulillahi haqqa hamdih, والصلاة والسلام على سيدنا محمد نبيه وعبده وعلى آله وصحبه ومن تلاه من بعده. أما بعد، فهذا مجموع يسير نشير فيه إلى بعض خصال الشيخ عثمان بن فودوي وبعض ما من الله به عليه وذكر بعض ما من الله به على جماعته من الخصال الحميدة. A taƙaice wannan ɗan littafi ne wanda yake ɗan taƙaitacce, wanda a cikinsu za mu yi ishara mu ɗan yi bayani zuwa wasu kaɗan daga cikin tadodi na Shehu Usmanu radiyallahu anhu da kaɗan daga abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya masa baiwa da shi. Sannan za mu ambaci kaɗan daga abin da Allah ya wa jama'arsa baiwa na daga tadodi masu kyau. To Shehu yake cewa: i'lam anna khisal ash-shaykh al-hamidata kathira. Ka sani ya kai mai sauraro, tadodi na Shehu Usmanu, kyawawan ɗabi'unsa suna da yawa. La yatakaffalu hasirun bi ihsa'iha, babu wani wanda zai iya taƙaice su ya ce zai kirge su ya ƙididdige su. Walakin ummahatuha hiya hadhihi al-ashara allati sanadhkuruha. Amma ni a fahimta ta, mafi girman su, mafi muhimmanci daga cikin su su ne waɗannan guda biyar da zan ambata maka su. Al'ula minha, ta farkon su, tarbiyatun nasi bil himmati wal hali qabla al maqal. Ta farkon su ita ce tarbiyya ga mutane da himma maɗaukakiya, kuma tarbiyya ce ake yin ta da aiki ba da baki ba. Wato aiki ne yake fara yi wanzuwa tukunna, sannan kuma sai zance ya zo. To wannan shi yake bambanta mai da'awa ta gaskiya ta Allah da mai da'awa na ƙarya. Masu da'awa na ƙarya su ne waɗanda kullum za su zo su ta wa'azi da baki, amma aikinsu kuma daban da abin da suke faɗa. Shine kamar abin da Allah subhanahu wataala ke ishara gare shi, yake cewa: lima taquluna ma la taf'alun, kabura maqtan inda Allah an taqulu ma la taf'alun. Me yasa kuke faɗa abin da ba ku aikatawa? Ya girma ƙwarai, laifi ne mai girma ku zamto kuna faɗa abin da ba ku aikatawa. To shi Shehu Usman radiyallahu anhu tsarinsa aikin ne ke gabata, a aikace za ka gan shi. In magana ake ta sunna ta manzon Allah, a aikace za ka gani. In magana ake faɗa na umarnin bin umarnin Allah, a aikace za ka gani. In magana ake ta nisantar hani na Allah subhanahu wataala, a aikace za ka gani a gurin Shehu Usmanu. Sannan kuma sai ka ji in wa'azi ya zo ko gurin karatu sai ka ji wannan. Athaniyatu, abu na biyu, da'watun bil maqal. To shine koyarwa kenan. Koyarwa ta zo. Wa'azi, ya kasance yana wa'azi a unguwa, ya kasance yana fita garuruwa ya kira zuwa ga Allah, ya kasance yana tafiya gurare masu nisa sai wata da watanni, wani gurin shekara ma, kamar zamansa a Zamfara sai da shekara 5 yana kira zuwa ga Allah. Abu na uku, ifadatun bil ulum, yaɗa ilimi. Shehu Usmanu zai zauna ya karantar da ilimi tun daga farkonsa, tushen ilimi, har ƙololuwa, matsayi na ƙololuwa, domin ya yaye waɗanda babban malami Malam Adam Abdullahi Ilauri, Allah masa rahama, ke cewa Shehu Usman bai koma ga Allah ba sai dai yaye sama da mutum 100 waɗanda kowanne a cikinsu in ka ɗauke shi ya kai matsayin mujtahidi a mazhaban Malikiya. Malamai ya ajiye rantsatsu waɗanda sun kai guda 100 a matsayin mujtahidi, al-mujtahid al-mutlaq fil madhhab al-maliki.
Irin su Shehu Abdullahi da ire-irensa. Arrabi'atu husnul da'wati ila Allah, kira izuwa ga Allah da hikima da mau'iza hasana, kyakkyawan tsari wajen kira zuwa ga Allah. Babu ruɗu, babu cin mutunci, babu hauragiya, a kira ake zuwa ga Allah saboda Allah dan Allah. Alkhamisa husnul siyasa, kyakkyawan mu'amala, kyakkyawan siyasa, kyakkyawan tsari na tafiyar da al'umma. Kowane abu za a je shi a muhallinsa, kowa za a yi mu'amala da shi bisa yadda ya kamata. As-sadisa, abu na shida, jama'a Allahu al-mudna lana ulama'uha wa ahlu sina'ati wal hirafi wal ghazwi bi barakatihi. Daga cikin tadodin da Allah subhanahu wata'ala ya keɓance shi Usmanu da shi shine ya tattara al'umma, ya tattara garuruwa baki ɗayansu da malamansu da ma'ana wato masu sana'o'i daban-daban na cikin al'ummatai, na cikin garuruwa, da kuma wato yassare musu gazo cin gari da yaƙi albarkacin Shehu Usmanu. Samun mutum wanda zaka ga Allah ya tattara masa duk garuruwa gaba ɗaya, malamansu da masana'antunsu da al'umma iri daban-daban, duka Allah ya tattara su ƙarƙashin mutum ɗaya. Wannan abu ba abu ne kaɗan ba, ba abu ne wanda ake samun sa ba sai ɗaiɗaiku, sai irin su Shehu Usmanu. As-sabi'atu, abu na bakwai, jama'a Allahu lana jumu'al islam bi barakatihi. Allah ya tattara mana musulmi baki ɗaya ƙarƙashin kalmarsa. Musulman ƙasa Hausa baki ɗaya sai da suka zama ƙarƙashin kalma ɗaya, ƙarƙashin jagorancin Shehu Usmanu. Wanda wannan abu wanda yake abu ne wanda yake ba a taɓa ganin irinsa ba, kuma har yanzu gashi ba a taɓa samun wani mutum bayan wucewar Shehu Usmanu wanda Allah ya haɗa masa wannan abubuwan ba. Athaminatu, abu na takwas, quwwatul qalb, ƙarfin zuciya. Domin ba abu ne mai sauƙi ba tsayawa irin wannan aikin a ƙasa irin wannan ƙasa tamu ta Hausa. Idan mutum yana ganin abu mai sauƙi ne, to yanzu ya gwada ya gani. Ya gwada ya ga yanzu yadda za ka haɗa Yarbawa da Fulani da Hausawa da Ɗawarik da ƙabilu mabambanta daban-daban, jama'a irin ta wancan lokacin, matsafa da bokaye da mutane masu wahalar sha'ani a zamanin, ba waya, ba mota, ba fitila ma, ta ba titina, babu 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 babu. To in ban da ƙarfin zuciya, zuciya wadda take ta tsarkaka, tsarki na Allah, to abu ne wanda ke mara yiwuwa abin da ya kasance wa Shehu Usman ya kasance. Abu na takwas, abu na tara, ya ce quwwatul jasad. Allah ya ba shi Usman ƙarfin jiki. Ma'a ma ma'ahu min al-amrad, tare da aka san jikin ɗan adam a lokaci lokaci dinga rashin lafiya, to amma Allah ya hore shi Usmanu ƙarfin jiki, ya zama ba rashin lafiya, ba nakasa a jikinsa, fes yake, tas yake, ga ƙarfin zuciya, ga ƙarfin jiki. Ma'ana ƙarfin zuciya na magana ƙarfin imani kenan, saboda yanda a farkon lamari aka yi masa ca, duk duniya ta haɗa kansa. To idan ba mai ƙarfin zuciya, mai ƙarfin imani ba, babu wanda zai iya jure abin da Shehu Usman ya jure. Kuma ga jikin kuma alhamdulillah mai ƙarfi, za a zauna a yi rubuce-rubuce, ya littafi sama da littafi 170 a lokacin, ga yaƙi, ga jagoranci, ga ƙoƙarin hijira daga nan zuwa nan, daga nan zuwa nan, daga nan zuwa nan, ga iyali, ga almajirai, ga koyarwa, ga fita wa'azi, kuma duk babu wata ala wadda za ta taimaka, ba photocopy, ba janareto, ba wutar lantarki, babu titi, babu mota, babu babu babu, duk kamar da na faɗa a baya, babu komai. Amma ka duba ka ga abin da Allah ya yi masa. Al'ashiratu, wato tada ta goma, ita ce azabu an du'afa, tsayawa da haƙi da kula da kariya ga raunana, raunanan mu'minai, raunanan musulmi, a tsaya a fitar da su daga ƙangi, a fitar da su daga tashi hankali, a tsaya da su. Waɗannan guda goma kenan.
Sannan ya ƙara da wasu abubuwa yake cewa thumma inna Allah ta'ala albasahu thalatha khila'atin. Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya wa Shehu Usmanu wasu riguna na ado guda uku waɗanda bai sa wa kowa su ba. Ta farko, khil'atul wilaya, Allah ya sanya masa rigar ado ta wilaya, waliyin Allah ne. Athaniyatu, ta biyu, khil'atul ilmi, Allah ya sanya masa rigar ado ta ilimi. Shehu Usmanu malami ne da ma'anan malinta, ba malami malami na suna ba, a'a, malami mai ma'anan malinta wanda za a ce irin su Abdullahi bin Fodiyo ne almajiransa, wanda sun ilimi. In an faɗi sunan Abdullahi bin Fodiyo ka san an faɗi iyaka, an faɗi makura. To irin wanda za a ce su Abdullahi ne almajiransa, to kaga magana ilimi ta ƙare ana. Wasalisatu, abu na uku, khil'atul mulk, rigar ado ta mulki. Domin sai da ƙasar Hausa gaba ɗaya ta zama ƙarshen Shehu Usmanu, wanda inda ma mulkin yake so da zai zama sarkin da ba taɓa yin sarki irinsa ba, sarkin da ya mulki ƙasar Hausa kakaf ɗinta baki ɗaya, kai daga nan har Nijar, har Burkina Faso, duk dole shi Usmanu sai da ta haɗa nan gurin. To da an yi sarkin da ba taɓa yin irinsa ba a ƙasar Hausa, amma da ke ba mulkin nema tare da shi ba, sai ya raba mulkin ga 'ya'yansa da 'yan uwansa da almajiransa, ya raba su su ci gaba da mulkin. To amma dai kalmar ƙarshe dai ai zuwa gurinsa take tuƙewa, shine sarkin sarakunan gaba ɗaya. To babu wani mutum wanda Allah ya haɗa masa wannan abubuwan guda uku a kusa dai, waliyin Allah, malami na ma'anan malanta, ga kuma mulki. Sai yake cewa fal khawasu min al awliya yashhaduna al ula, waliyan Allah keɓantattu su kallon da suke Shehu Usmanu kallon wilaya suke masa. Wal ulama wa man tahtahum min at-talaba yarawna ath-thaniya, ɗaliban ilimi kuma da manyan da malamai na gari su kuma kallon Shehu Usman da suke masa kallon malami suke masa. Wa ahlud dunya min al-muluki wa atba'ihim yarawna ath-thalitha, sarakuna manyan duniya daga nan har Maroko, sarkin Maroko sai da turo da wasiƙa shi ma, amma me sai Shehu Usman kallon sarki suke masa. La hawla wala quwwata illa billah. Wato samun irin Shehu Usman dai ba taɓa yi ba, bayan wucewarsa dai ba taɓa wani mutum wanda Allah ya haɗa masa waɗannan abubuwa guda uku ba, haɗe da wa'incan guda 10. Sai kuma malam yake cewa wa amma ma manna Allah ta'ala bihi ala jama'atihi min al-khisal al-hamida, amma abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa wa jama'ar Shehu Usmanu, ya ba jama'ar Shehu Usmanu ne daga tadodi masu kyau, fa kathiratun aidan, su ma suna da yawa. Kamar yadda Allah ya haɗa Shehu Usman abubuwa masu yawa, to jama'ar sama albarkacin Shehu Usmanu su ma Allah ya ba su waɗannan abubuwa da yawa, la tuhsa, waɗanda ba za su kirgu ba. Walakin ummahatuha hadhihi al-arba'a allati sanadhkuruha, manyan su su ne waɗannan guda waɗanda zan faɗa muku. Wa ghayruha mundarijatun tahtaha, in akwai wasu kuma duka za ga suna ƙarƙashin waɗannan hudun ne. وذلك أنهم وفقهم الله تعالى لاختيار أربعة أمور محمودة على أربعة أخرى مذمومة. الله سبحانه وتعالى يا دا تدسو suka zaɓi abubuwa guda huɗu kyawawa, suka fifita su akan guda huɗu munana. ولهذا صلح أمرهم واستقام لهم أمر الدنيا والآخرة. Saboda wannan ne, saboda hakan ya zama Allah subhanahu wa ta'ala ya kyautata musu al'amuransu na rayuwa, duniya da lahira, ya tsara al'amuransu. Waɗannan guda hudun su ne, na farko, annahu mukhtarul akhirata ala duniya. Al'umma, jama'a Shehu Usman wanda ake ce masu aljama'atu alqadiriyya, sun zaɓi lahira akan duniya. Li'anna kulla wahidin minhum hajara ilaihi raghbatan lil akhirah, saboda dukkaninsu sun yi hijira zuwa ga Shehu Usmanu dan neman lahira ba dan neman duniya ba, dan neman yadda Allah, dan addini, da suka hijira suka baro inda suke suka taho ga Shehu Usmanu. ولم يلتفت إلى ما يتعرض له في ذلك من فقد الأوطان والأهل والجيران ولو كان ذا جاه ومال. بس ويغا sun duba abin da suka za su faɗa na tashi hankali da barin gidajensu ba, baƙin cikin barin gidaje da barin iyalai da maƙota da dukiyoyi, duk sun watsar da wannan, sun bari sun taho wa Shehu Usmanu don Allah.
Wanda a cikinsu akwai manyan masu kuɗi, akwai manyan sarakuna, akwai masu alfarma, amma duk sun zubar da alfarmomin sun taho wa Shehu Usmanu. Kaga wannan shi ke nuna cewar lahira suka zaɓa ba duniya ba. To duniya aka zubar aka taho. Kai wanda ba shi da ko kwandala ma yana da iyali, ko bai da iyali dai yana da dangi, yana da gari, amma ya bar garin ya bari, wanda barin gari abu ne mai ciwo, abu ne mai girma, mutum ya bar ƙasarsa haka kawai ya tafi wata ƙasa, ko ba shi da komai a wannan ƙasar, ba abu ne sassauƙa ba. الثاني abu na biyu, أنهم اختاروا العلم والتعلم على الجهل. Sun zaɓi ilimi da koyi ilimi da yaɗa ilimi akan jahilci. لأن كل واحد منهم يجحد في طلب العلم والعمل به. Domin dukkanin almajiran Shehu Usman kakaf ɗinsu sun zaɓi wato su tsaya su dage dagewa wajen neman ilimi da kuma aiki da ilimin. Don akwai bambanci tsakanin neman ilimi da kuma neman ilimi da aiki da ilimi. Da yawa za a ga mutum yana neman ilimi, gashi ya tara abin da ya tara na ilimi, amma kuma babu aiki. To ba a cikin al'ummar Shehu Usmanu ba. الثالث abu na uku, أنهم اختاروا التقوى على الهوى. Al'ummar Shehu Usmanu, jama'a Shehu Usmanu sun zaɓi tsoron Allah akan son zuciya. Wa in aradu shay'an fa khalafa ash-shar'a tarakuhu. Ko da sun nufi su yi wani abu, sai kuma sai ga wannan abin ya saba da shari'a, to za su bar wannan abin, komai daɗin sa, komai kyansa. الرابع na huɗu, أنهم اختاروا المصلحة على المفسدة. Jama'a Shehu Usmanu sun zaɓi maslaha akan mafsada, abin da zai zama maslaha ba abin da zai zama barna ba. Wa in ahabbu shay'an wa lam yaraw fihi maslahatan taraku. Ma'ana ko da sun ƙaunaci, sun soyi wani abu, amma sai suka duba suka ga babu maslaha a cikin wannan abun, wannan abun zai jawo barna, to za su bar wannan abun, komai san da suke masa, komai kyan wannan abun da suke gani. Mala ya ce, wa'lam anna ma dhakarnahu min hadhihi al-khisal wa itlaqiha ala al-jama'a innama huwa bi'tibari al-ghalib al-ma'hud minhum. Ka sani ya dan uwa, wannan abin da muka ambata na kyawawan ɗabi'un nan da muka sake su muka ambaci jama'a Shehu Usmanu da shi, mun kawo haka ne saboda lura zuwa ga cewar mafi yawan su haka suke. Wala yamtani'u an yakuna an-nadiru minhum ala khilafi dhalika. To a nan ba ina nuna cewar kuma 100% duk jama'a Shehu Usmanu kuma akan haka suke ba. Na kawo hakan ne nuna cewar mafi yawan su kashi 90, aƙalla mace 95 cikin 100 haka suke. To zai iya yiwuwa kuma cikin biyar a samu wanda suke ba haka suke ba, domin wannan ba zai yiwu ba a ce duka al'umma 100% sun zama kan tafarki madaidaici. Don haka ne haka kenan ai ba da'awar kenan ma sai dai a zauna a huta kenan, tunda kowa ya zama gyararre.